Za a kai yaro ya koyi baki ya fara koyan Alqur'ani. To Imam Bukhari ya fara koyan hadisi tun yana ɗan shekara 10. Kuma duk wani hanyar da ya biyo ta koyan hadisi, duk wani wanda za a ambata masa cikin wanda ya rawaici hadisi, to yakan ƙoƙari ya san waye shi, meye tarihin shi, a ina ya rayu, yaya yake da darajar shi da girman shi, haka yake. Saboda kamar da za mu gani, shi hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ne ta hanyar wannan ya je ya gaya wannan, wannan ya je ya gaya wannan, shine abin da ake kira al-isnad. Wane ya ji, sahabbai sun ji a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Misali mu ɗauki Abu Huraira, ya ji hadisi a gurin Annabi, kun ga shi kuma zai karantar da na bayan shi. To mu ɗauka Abu Salama tabi'i ne, ya ji hadisi gurin Abu Huraira, shi ma Abu Salama zai karantar da almajiran shi. In ya zo ya zauna zai ce Abu Huraira ya ce min manzon Allah ya ce. To shi ma Abu Salama zai karantar da almajiran shi. Cikin almajiran shi ma wanda ya zauna zai karanta zai ce Abu Salama ya gaya min, shi kuma ya ji daga Abu Huraira, shi kuma Abu Huraira ya ji manzon Allah ya ce. Haka haka abin zai dinga tafiya. Wannan jerin mazajen shi ake kira al-isnad. Kowane mutum daga cikin waɗannan mutane kafin a karɓi ruwayarsa sai an tabbatar da waye shi, yaya gaskiyarsa, ya mu'amalarsa, ya addinin shi. Ta nan ne ake gane hadisi mai rauni. Idan misali wane ya zo ya ce wane ya ce min, to za a kalli wanda ya gaya mai malamin nashi. Idan an ga cewa mutum ne na ƙwarai mai tsoron Allah da wannan, to sai a ce a gurin waye ji, shi kuma ya ji a gurin wane, shi ma wane sai a kalli rayuwar shi, waye shi, ina ya taso, yana da tsoron Allah, yana da kiyayewa, yana da hadda. Idan ya tsallake sai a kalli na gaban shi. Da haka har a zo kan sahabi, har a zo kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai a ce wannan hadisi ta hanyar da ya zo mana ta inganta. Amma idan aka zo wane wane ne ya gaya min, sai aka tarar da wanan nan ba mutum ba ne mai addini, kila yana da mummunan aƙida, ko mutum ne mai wasa da sallah ko mai wasa da ibada, to daga nan za a fara alamar tambaya. Ba za mu karɓi wannan ruwaya ba sai mun ji ta kuma ta wata hanyar daban. In ta zo mana ta wata hanya ta wajen wani mutum amintacce wanda ya goya wannan ba, sai mu ɗauka. To haka haka ake bi har zuwa kan sahabbai, har a zo kan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Imam Bukhari wajen hanyar da yake bi wajen karatu yakan ƙoƙari ya riƙe waɗannan mazaje da ake gaya masa, kamar yadda za mu gani a cikin wannan littafi nashi da za mu karanta. Duk hadisin da za mu karanta sai ya faɗa mana malamin shi, shi kuma malamin gurin waye ji, shi kuma wannan gurin waye ji, haka har aje kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi ƙwaƙwalwa tun yana ƙarami, don haka ya zamana yana haddace duk abin da ya ji, duk abin da ya ji haddacewa yake Imam Bukhari a lokacin. Wanda idan kana karanta tarjama irin ta su Imam Bukhari da Muslim da Imam Malik da sauran malamai, za ga cewa waɗannan mutane Allah ya halicce su ne don addini, don su kare addini. Kamar yadda za ga kowa da inda Allah yake mai baiwa, wani Allah ya halicce shi ya ba shi sani da fahimta ta kasuwanci, wani ta mulki, ya iya mulki da gudanar da mutane.